تنزيل الكتاب من الله. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين. المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين. اللهم سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأجر الحق وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما بالنيات إنما لكل الحمد muna tabaraka wa ta'ala da ya dawowa tafsirin Alƙur'ani mai muna fata muna muwafaka inda za mu karanta, Allah ya muna muwafaka inda za mu saurara, Allah ya sa abinda za mu da saurarawa ya zama tsira gare mu duniya. Alfarma sayyidina Rasulillahi alaihi wasallam. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran shi Allah ta'ala alaihi wasallama da 400 da wanda miladiyar Annabi Isa salamu da 26. Mun farkon wannan sura ta muka ji muƙaddima akan wannan sura, alaƙarta da sura da ta gabata. Mun ji ita ce suratu Sad, a ina aka saukar da ita, duka mun ji menene dalilin sunanta, duka mun ji adadin ayoyinta, duka mun ji, da kuma agrad, manuhohi, abubuwan da wannan sura ta kunsa wanda take karantarwa, saƙonnin da take isarwa, to duka mun ji a jiya. To yanzu za mu tashi insha Allah ayoyin da aka fassara jiya ba aka karanta jiya ba fassara ba, waɗanda su ne aka sake maimaitawa. Wannan sura ta Suratul Zumari tana farawa kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. Kaman kowace sura daga surorin Alƙur'ani, kowace sura tana farawa da wannan basmala, in ba Suratul Tauba ba, ita ce Bara, ita kaɗai ba ce ba ta farawa da basmala. Don haka wasu malamai daga malaman ulumul Qur'an suka ce basmala aya ce a cikin kowace sura. Wasu suka ce a'a, ba aya bace a cikin kowace sura, addu'a ce, ba aya bace. Inda dai take aya shine innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To wannan nan dai take aya, amma sauran duk inda aka ganta farkon sura addu'a ce. To wannan saɓani dai ne wanda mun sha jin shi. Tana farawa kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. Tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Allah tabaraka wa ta'ala ya fara wannan sura da mabudi wanda yake mai ƙayatarwa, ma'ana buɗi mai ƙayatarwa. Da mai ta fara? Ta fara da faɗin girma da daraja Alƙur'ani, bayani akan Alƙur'ani shi ta sanya muƙaddima ita wannan watan sura, domin shi Alƙur'ani matattari ne watan ga dukkan abin da yake na usuluddin, watan Alƙur'ani ya tattaro shi. Don haka Watan sai ta zama wannan sura ta fara da abin da yake matattari ga usuluddin, shine alqur'ani. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Sassaukar da wannan littafi shine alqur'ani, sassaukar da shi, saukarwa daban, sassaukarwa daban. Eh, an ce saukarwa, an saukar da shi jumlatan wahida, jumlatan wahida a Baitul Izza a daren Lailatul Qadri. Allah ta'ala saukar da shi gaba ɗaya kaco kam ɗin shi. Amma sassaukarwa a cikin shekara 23, wannan sassaukarwa ne munajjaman ala hasabil masalih, gwargwadon buƙata. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya ko ayoyi ko sura gabaki ɗaya sai su sauka, wani ma haka, wani ma haka, cikin shekara 23 Allah yana saukar da Alkur'ani. To kaga yanzu nan sassaukarwa ne, sassaukarwa ba saukarwa gaba ɗaya ba. Sauran littattafai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da su ne jumlatan wahida, amma Alkur'ani ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sassaukarwa ne. Sai Allah ta'ala ya ce domin shi nazzala, a tanzilu masdarin nazzala ne. Nazzala sai a ce watan tanzil, kamar fa'ala taf'il, saddaqa tasdiq, to irin shi ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa sassaukar da wannan littafi to minallahi. Shi wannan jumla tanzilul kitabi, sai wasu suka ce mubtada ne. To me khabarin sa? Minallahi al-aziz al-hakim. Ita wannan jumla ita kuma da ta zo bayan tanzilul kitabi, to ita ce khabari minallahi al-aziz al-hakim. Watan sassaukar da wannan littafi na Alqur'ani daga Allah ne. Allah ne ya saukar da wannan littafi, shine min Allah, daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, al-azizi, marin jayin sarki, al-hakimi, goni. Wannan ga waɗanda ke bibiyar karatun Alƙur'ani suka ce watan Allah Tabaraka wa ta'ala duk inda ya ambaci tanziluhu, saukar da Alƙur'ani, saukar da Alƙur'ani, to zaka ga ya biyar da wasu sunaye daga sunayensa. Kamar nan da aka ce tanzilul kitabi, sai aka ce minallahil azizil Hakim. Kaga minallahi ismul jalala, sannan al-azizi marin jayin sarki sunan Allah ne, al-hakimi gwani. To haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala duk inda ya ambaci tanzilu ɗin nan, atba'a zalika bi ba'd asma'i, zai bi yadda sashen sunayensa kyawawa waɗanda suke watan mutadammina sifatihi al-ulya, waɗanda ake ababen ƙunsa masifofinsa waɗanda suke madaukaka. In mun lura a cikin wannan sura, Allah ta'ala ce tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Kaga waɗannan sunaye Allah da al-aziz da al-hakim. Haka ma a cikin suratul Jathiya nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo irin wannan, ya ce hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Kaga shi ma biyar da sunan Allah. A cikin suratul Ahqaf, hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim ma khalaqna as-samawati wal ard. A cikin suratul Ghafir ya ce hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. A suratul Ghafir, ghafiriz dhanbi wa qabilit tawb. Haka na ma suratul Fussilat, hamim tanzilun minar rahmanir rahim, tanzilun minar rahmanir rahim. Kaga Allah ta'ala dai ambaci tanzilu, sassaukar da Alqur'ani, to sai kaji ya kawo sunayen Allah nan ar-Rahman da ar-Rahim. A suratu Hudin ma, alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Kaga nan ma ya ambaci sunayen Allah al-Hakim da al-Khabir. Hayyo ɗau a cikin suratul Fussilat din dai, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Nan kuma ya ambaci Hakim da hamid.
A suratu Yasin ya ce tanzilal azizir rahim. Kaga tanzilal azizir rahim, shi fa alqur'ani sassaukawa ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mabuwayin sarki, arrahim, mai jin kai ga bayinsa. Don haka watan sashen malamai suke cewa ba ɓoye yake ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci yana ambatan a waɗannan sunaye waɗanda suke kyawawa masu girma. A duk inda ya ambaci tanzilu ya ce al'azizu ar-rahim, al'azizu ar-rahim da sauransu dai, al'aziz al'alim da sauransu dai. Menene hikimar yin haka? Hikimar yin haka domin ya nuna ƙarara a bisa girman alƙur'ani wa jalalati sha'anihi, da kuma girman sha'anin alƙur'ani, da kuma muhimmancin saukar da alƙur'ani. Wallahu a'lam wal ilmu inda Allah. Wannan dai duka malamai ne suke wa'annan zaƙalo haƙa'iq da ke cikin alƙur'ani. Duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala ka ji mace tanzilu ɗin nan, sai ya kawo sunayensa kyawawa, sannan kuma waɗannan sunayen kyawawa su yi ishara zuwa ga matsayin shi alƙur'ani. Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake al'azizu, marinjayin sarki, alhakimu, gwani, ko al'azizu, marinjayin sarki, arrahimu, mai jin ƙai, to haka alƙur'ani abin saukarwar ya sifantu da waɗannan sifofi, saboda sifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Cewa tanzilu, malamai na cewa masdari ne. Abinda ake nufi da shi ma'anahul masdari, ma'anarsa na masdari, ma'ana ma'anarsa na asali, ba ma'anarsa na maf'uli ba. A kawo taf'ilu mai ma'anan maf'ulu ba shi ba ne nan, ma'anarsa ce ta masdari. Watan tanzilu masdari ne na nazzala wanda yake mudha'afi, kamar saddaka a ce tasdiqu, kazzaba takdhibu, hazzaba tahdhibu, ire-irensu. To menene yake nunawa kawo wannan masdari tanzilu? Aka ce wa huwa mush'irun bi annahu, cewa yana sanarwa, yana karantarwa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da alqur'ani munajjaman, watan akan tsarin lokaci lokaci, lokaci lokaci, ba gabaki ɗaya su kutum alqur'ani ya sauka ba. To kuma kar zaɓen wannan siga ta tanzilu raddi ne ga masu shishigi waɗanda ke cewa me ya hana, laula nuzzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, wai me ya hana saukar da alqur'ani jumla sukutum, yadda aka saukar da attaura, yadda aka saukar da kaza, yadda aka saukar da kaza, me yasa shi alqur'ani ba saukar da shi haka ba? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu raddi, ya ce tanzilul azizir rahim, watan wannan saukarwa ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake marin jayin sarki kuma alhakim gwani. Anan alhakim, tanzilul azizil Hakim, watan sassaukarwa ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake marin jayin sarki, watan alhakim kuma gwani a cikin watan ayyukansa, kamar yadda yake dai ya sassaba, wani wuri ya ce Hakim, wani ya ce aziz, wani ya ce hamid, haka dai duka dai sunayen Allah ne. To abin da yake karantarwa a ciki raddi ga masu cewa me yasa ba saukar da shi ba jumla ɗaya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu raddi watan a cikin wannan, sai ce tanzilu, wannan alqur'ani fa sassaukarwa ne ba gabaki ɗaya ba, kuma na marin jayin sarki, watan alhakim, wanda yake kuma goni. Cewa ta'arifi da aka ce ga littafi din aka ce tanzilul kitab, kaga an arrafa kitabu, wannan ta'arifi aka ce na ahadiyya ne. Shi dai alqur'ani nan da kuka sani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sassaukar da shi ne watan lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci, cikin shekara 23 har ya gama sauka. Watan kuma da aka yi amfani da al'azizu da alhakimu domin ya nuni cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala watan shi ya saukar da shi, wanda yake marinjayin sarki kuma gwani a cikin ayyukansa, ma'ana duk abin da ya aikata to akwai hikima.
da ƙwarewa da gwanancewa a ciki. To sannan kuma ya zo shi alƙur'ani yana munasaba da wannan sifofi guda biyu. Allah ta'ala shine al-azizu. To shi alƙur'anin da Allah ya saukar, to yana munasaba da waɗannan sifofi na azizu da hakimu. Kenan shi ma alƙur'ani azizu ne, kuma shi ma alƙur'ani hakimu ne, kamar yadda ƙararrama wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala yana sifanta shi, wa innahu lakitabun aziz. Kaga lakitabun aziz, littafi ne marin jayi mabuwayi shi alqur'ani. Ma'anarsa, in mun bi ta wajen alqur'ani, in Allah ya sifanta shi da azizu, buwaya, aka ce galibun bil hujjati liman kadzaba bihi. Duk wanda ya karanta alqur'ani, sai alqur'ani ya turmushe shi da hujja, sai alqur'ani ya turmushe shi da hujja. Sannan wa ghalibun bil fadli lima siwahu min al kutubi. Sannan kuma marin jayi ne ta wata huska na dukkan abin da ba shi ba na littattafai da Allah ya saukar. Alqur'ani shine marin jayi, alqur'ani shine marin jayi. Sannan kuma ta wata fuska, alqur'ani marin jayi ne duk balaga da fasahar Larabawa an karɗaɗo su, ma'ana an koro su, amma ba su iya yin kwaikwayon alƙur'ani ba. Ya gajiyar da su, ya buwaya, ma'ana ya buwaye su, ya gajiyar da su. Ka ganin ya kalli alƙur'ani da wannan sifa ta azizu, to ka ji huskokinsa kenan, ba wanda ke iya mu'arada da alƙur'ani. An dai musu tahaddi su zo da yin alƙur'ani gabaki ɗaya, suka kasa. To sura 10 suka kasa, to sura ɗaya suka kasa. Allah ta'ala ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Tunda dai kun kasa, an ba ku alawa, ba za ku iya ba, to nan gaba ma ba za ku iya ba. To kaga azizu kenan, ya sifantu da wannan izza. Sannan kuma watan hakimu ne, yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake hakimu, shi ma alqur'ani ya sifantu da wannan sifa ta Hakim. Shi hakimu yana da ma'ana biyu ko kuma fiye da biyu ma, in ji wasu malamai. Suka ce na farko dai hakimu na zuwa da ma'ana hakimu, ismul fa'ili ne. Hakimu, ma'ana hakimu yana da ma'ana hakimu, mai hukunci. Yan ce alqur'ani mai hukunci ne, watan yana hukunci ga masu jayayya da shi da hujja. Da ya kawo hujja ya hukunci, ya gama hukunci. Sannan kuma wa hakimun ala ghairihi min al-kutubi samawiyya, shi ke hukunci akan littattafan da ba shi ba, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, yayi bayani, yayi tafsili abin da ya zo dunkule a littattafan da suka gabata, alqur'ani ya zo yayi tafsilin su. Kaji hakimu kenan. Don haka Allah ta'ala yake cewa musaddiqan lima bayna wa musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhaiminan alayhi. Kaga alqur'ani na hukunci akan sauran littattafan da suka gabata. Kaga hakimu bi ma'ana hakimu kenan. Kuma yana zuwa da hakimu bi ma'ana al-muhkam. Hakim wanda aka kyauce surorin shi, aka kyauce tsarin shi, aka kyauce duk abin da yake da alaka da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi itiqanin shi matuƙa. Shine ma'ana hakimu, ai al-muhkamu al-mutqanu. Don haka alqur'ani masu jayayya da shi su bi shi, su bi shi, su bi shi, wai za su ci gyaran alqur'ani, sai su kasa. A lokacin da suke ƙoƙarin cin gyaran alqur'ani, sai su a fito musu da wata hikimar da ba su taɓa ji ba a ƙarƙashin wannan jayayya da suke yi. Sai a fito musu da wata hikimar da ba su taɓa ji ba a cikin alƙur'ani. To wannan hakimu kenan mai ma'anan muhkamu. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan alƙur'ani sassaukarwa ne watan minallahi, daga Ubangiji. Khabaruhu shine minallahi ne, shine khabaruhu. Tanzilul kitabi shine mubtada. Sassaukar da wannan littafi shine alqur'ani daga waye? Ce minallahi, daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Al-aziz, marin jayin sarki, fi mulki, a cikin mulkinsa, al-hakimi, gwani, fi sun'ihi, a cikin aikinsa. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi ya rasulullah. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce inna, haqiqan mu ne. Ba wai dan Allah Tabaraka wa ta'ala yana da tarayya da wani ba, ko da mala'iku ne a cikin ayyukansa, a'a.
Shi kadai yake, wahdahu la sharika lahu, baya da abokin tarayya a cikin aikinsa da komai. Amma yana cewa inna, mu ne, ma'ana wannan nuni na azama ne, watan kasaita da mulki. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke nuna wa nan. Inna, haqiqa mu ne, anzalna, muka saukar da, alkitaba, wannan littafi, ilaika, zuwa gare ka ya rasulullahi, bil haqqi, da gaskiya. Anan malamai na Arabiya abin da suke cewa, wurin da za a ambaci damiri sai aka ambaci suna zahiri, ƙararren suna, maimakon a ambaci lamiri. Tunda an ce watan tanzilul kitabi, ba a ambaci kitabu ba, min Allah al-aziz al-hakim, to sai ana sauran a ji an ce inna anzalnahu, sai ba ce inna anzalnahu, sai aka ce inna anzalnal kitaba. To shi suke cewa fihi watan wa mawdi'u, watan wad'u zahiri mawdi' al-mudmari. An kawo suna zahiri wurin za a kawo damiri. To wannan don ya nuna girman Alƙur'ani da darajarsa da daga darajarsa kowa ya gani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake dawo da suna zahiri wurin da za a ambaci sunan damiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ce haƙiƙa mun saukar da wannan Alƙur'ani gare ka bil haqqi, wanda yake cuɗanye da gaskiya, ai bis sidqi, da gaskiya. Alƙur'ani ba ɓanna ba ne, Alƙur'ani ba ƙarya ba ne, Alƙur'ani ba kakaci ba ne. A'a, bil haqqi, mun saukar da shi yana cuɗanye da gaskiya, komi nashi gaskiya ne. Ma'ana mulabisan lil haqqi fi jami'i ma'anihi, wanda yake cuɗanye cure da gaskiya a cikin dukkan ma'anonansa. Ba wani abu da za a ware a cikin Alƙur'ani wanda ba gaskiya ba ne, babu shi. Da haka sai Allah ta'ala ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kaji la ya'tihi al-batilu, ƙarya, banna, wani wargi duk bai zo ma Alƙur'ani watan lokacin saukarsa ko ban saukarsa. Shine don haka shine ma'anan bil haqqi, da gaskiya, watan kuma saukarwa ce daga Ubangiji wanda yake goni a cikin aikinsa, kuma hamid, wanda yake abin yabo. Cewa gwani a cikin aikinsa, hikimomin da ke cikin Alƙur'ani sun isa. Haka sai ce kitabu nuhkimat ayatu, littafi ne wanda aka kyauce ayoyin shi ta tsarin ayoyin, baka taɓa jin irin Alƙur'ani ba, ta tsarin watan ma'anonin shi ba lafuzza ba, baka taɓa ji ba. Don haka balarabin ƙauye ya ji ana fasda' bima tu'mar, ya faɗi ya sujada. Sai aka ce kai ma ka bi su, ka imani da abin da suka imani da shi? Ya ce a'a, shi dai wannan magana ce ta isa a yau sujada, don bai taɓa jin irin ta ba. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Lokacin da watan Walid ibn al-Mughira ya ji wannan, ya ce inna lahu la halawa wa inna alayhi la halawa wa inna lahu la halawa wa inna alayhi la talawa wa inna asfalahu la mughdiq wa inna a'lahu la muthmir, ma yaqulu hadha bashar. Ya diba ya ji wannan aya ta inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, ya jinjina, ya jinjina, ce kai, wannan zance akwai gardi, yana ratsa jiki, yana ratsa jiki, gaban shawa in ana karantawa, kai da ji kana jin wani karatu ne na daban. Sannan wa inna asfalahu la mugdik, yana ba kan shi ruwa da sauyun shi ruwa daga ƙasa, bai buƙatar ban ruwa. Sannan saman shi la musmir, ba ice ba ne wanda ya tafi shatoto yayi tsawo sosai amma ba yaya. Yace a wannan daban yake. Wa inna alahu la musmir, saman shi la musmir, yana yaya. Kaji yadda kafiri wanda bai yi imani da Allah ba, amma yana sifanta Alƙur'ani da asrarun da ya sani na Alƙur'ani, na hikima ta yare, na hikima ta yare fa.
yake assessing din Alqur'ani haka. Daga ƙarshe sai ce ma yaqulu hadha bashar. Kai, da ƙarshe wannan mutum bai iya faɗin wannan magana, wannan ba maganar mutum bace, wannan ba maganar mutum bace. To saboda kyautatawa shine wata yarinya, yadda aka sha bayani kamar da Imamu Al-Qadi ya lekawa cikin Ashifa, taji al-Imamu al-Asma'i yana yada al-Imamu al-Asma'i ne yaji tana magana. Da yaji tana magana sai ta burge shi, yace qatalakillah ma afsahaki. Yace kai, amma wannan yarinya akwai fasaha. Sai ta ce a'a, aw yu'addu hadha fasaha ba'da kalamillah? Yanzu wannan ake lissafa fasaha bayan zancen Allah? Baka karanta Alqur'ani bane? Kuma imami ne fa a luga, shi Imamul Asma'i imami ne, hujja ne a luga. Tace baka karanta zancen Allah ba? Wanda ya karanta Alqur'ani har akwai yaren da zai burge shi, akwai wata magana, wata fasaha da za ta burge shi bayan Alqur'ani? Sai ya karanto, ta ce baka ji zancen Allah Tabaraka wa ta'ala ba? Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Tace ka lura fa, wannan zance ya ƙunshi tagwayen abubuwa guda biyu biyu, khabari biyu, umarni biyu, bishara biyu, sannan kuma nahayi biyu, umarni biyu, nahayi biyu, bishara biyu. Haji abubuwa guda biyu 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 har guda huɗu wannan zancen ya kusa. In ba Alqur'ani ba zai samu wannan. Yace inna watan wa wahayna ila ummi Musa. Kaga wannan khabari ne, ba da labari ne, har ya zuwa ƙarshen ayar ma ba da labari ne cewa sannan kuma anardi'ihi, ki shayar da shi, ba umarni bane? Fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi, ba umarni bane shi ma? Kaji tagwayen umarni biyu. Wala takhafi wala tahzani, nahayi ne guda biyu shi ma, tagwayen nahayi guda biyu. Wala takhafi wala tahzani, an samu uku kenan ko? Khabari biyu, umarni biyu, nahayi biyu, sura bishara biyu. Inna radduhu ilayki, karki damu, zamu dawo miki da danki, ba bishara bace? Kuma ga wata bishara, waja'iluhu minal mursalin, kuma zamu sa shi cikin manzanni. Yarinyar nan karama take ce ma Asma'i, ka taba jin wani zance mai kayatawa kamar wannan? Aw yu'addu hadha fasahatan ba'da kalamillah? Wa ke magana wata fasaha bayan zancen Allah? Ai zancen Allah duk fasaha ta kare a cikin sa. Saboda shine manan watan Hakim, watan goni fi sun'ihi, haka Alqur'ani yake. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, haqiqa mun saukar da wannan Alqur'ani gare ka ya Rasulullahi bil haqqi, da gaskiya, ba ƙarya a ciki, ba kakaci, komai nasa gaskiya ne. Fa'budillaha ya Rasulullah, khidaba ake da manzon Allah. Fa'budillaha, ka bauta wa Allah, mukhlisan lahu dina, halin kasancewarka kana mai tsarkake addina, bauta, addina, da'a, lahu, ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala na umurta annabinsa alaihi salatu wassalam a cikin wannan aya cewa ya bauta masa halin kasancewarsa kuma yana mai ikhlasi, ma'ana yana mai tsarkake bauta, shine addina, ay mukhlisan lahu fi ibadatihi wa ta'atihi, mai tsarkakewa ga Allah a cikin ibadarsa da da'arsa, ya tsarkake bautarsa da da'arsa min jami'i anwa'i shirki, daga dukkan tarsashin nau'o'an shirka, babbar shirka da ƙarama da ƙarama ƙwarai, duka ya zama ya tsarkaka aikinsa, ɗa'arsa, ibadarsa ta tsarkaka ga barin dukkan wani nau'i na shirka da kuma dukkan wani nau'i na riya. Allah Tabaraka wa ta'ala yake hidaba da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amma mu sani, mu'amala da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam sai ana yi ana fahimta. Alqur'ani lokacin da mutum ke karanta shi zancen Allah ne, Zuciyarsa ta cike da sanin girman Allah da girman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ta'ala nan ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam fa'budillah, ka bauta wa Allah. To ai annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam akan wannan tafarkin yake. Yace wa ana awwalul abidin, duk wanda ya bauta wa Allah, mutum da aljani da mala'ika, na riga shi. Duk wanda ya bauta wa Allah, aljani da mala'ika da rauhani da koma wane ne halitta, annabi sallallahu ta'ala sallam ya riga shi bauta wa Allah. Ya bauta wa Allah tun ba kowa, tun ba komai. Wa ana awwalul abidin, ni ne farko wanda ya bauta wa Allah. Amma kuma gashi Allah ta'ala yake cewa watan ka bauta wa Allah mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addini gare shi. Aka ce ɗaya biyu, imma dai ana nufin annabi sallallahu ta'ala sallam Allah na kiran shi akan ya dawwama akan halin da yake ciki. Kana halin bautawa Allah, ya bautawa Allah tun ba kowa ba komai, kuma yana nan yana bautawa Allah. To wannan tafarki da kake, ya rasulullahi, ka tabbata akan tafarkin ibada da ikhlas, ka tabbata irin ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Shine zahirin lafazin yake nufi. To ai annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine mafi tsoron Allah mutane. Inni la'alamukum billahi wa ashaddukum lahu khashya. Wallahi na fi ku sanin Allah, haka manzo Allah yake cewa, kuma wallahi na fi ku tsoron Allah. Manzo Allah ya fi kowace halitta tsoron Allah. To amma ga Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ma'anarsa dum ala taqwahu, ka dawwama akan tsoron Allah, ka dawwama akan tsoron Allah. Ya ayyuhal ladina amanu aminu, irin wannan ne shi ba, ya ku masu imani. Allah ta'ala ce aminu, ku yi imani. Ai ba a ce da su ya ayyuhal ladina amanu sai da suka yi imanin, sannan suka zamo ya ayyuhal ladina amanu, ayi khidaba da su, a kira su da wannan identity din, sai da suka yi imanin. To kuma an ce ya ayyuhal ladina amanu aminu, to me ake nufi? In ma dai ku dawwama akan imanin ku, ko a'a yana da ma'anan jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. Tajdidi ake so, ku jaddada, ku jaddada, ku jaddada, shine ma'ana. To haka nan ma annabi sallallahu ta'ala sallam Allah yana faɗa mishi haka. Sannan kuma wata ma'ana Allah na faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka don ya zamo hannunka mai sanda ga kowa kowa, wannan shine haƙƙinsa. Ikhlasi da Allah ta'ala ya ce mukhlisan lahu din, me ake cewa ikhlasi? Aka ce ikhlasi shine ifradul ma'budi, watan kadaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin bauta da ibada a cikin dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi umarni ayi ibada da shi, to a yi shi zuciya tana karkaɗe, ba wata manufa, ba wata manufa in ba yi don Allah ba. Wannan shi ake cewa watan ikhlasi. Abinda wannan aya ta kunsa na ikhlasi a cikin ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma cewa lallai dole ne yin ibada da ikhlasi wajibi ne, ya zo a cikin ayoyi daban-daban. Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa umarni da a yi ibada ba face fa ya tantance, ba fa ibada gurguzu ba kawai ba, a ibada mai ikhlasi, ibada mai ikhlasi. Allah bai cewa kawai ayi ibada haka nan rufe ido kawai, a'a, ibada da ikhlas. Da haka yake cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Wurare da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala, qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahu ad-din, qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini. Qul illaha a'budu, kaji ce a'budu, to me biyo bayan abudu? Sai ce mukhlisan lahu dini. Qul inni umirtu an a'budallaha, kaga a'budallaha, an umurce ni in bauta wa Allah, amma fa mukhlisan lahu, ina mai tsarkake addini. Ala
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce fa'budillaha mukhlishan lahu din, kana mai tsarkake addina, ibada, addina, da'a lahu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tsarkake ta mina shirki daga yi wa Allah tarayya. Ala lillahi dinul khalis. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ala, na'am, addinul khalis, watan ibada, addini tsarkakakke ga barin cuɗanyi, ga barin garwaya shi da wani abu, lillahi shine na Allah. Mana duk wanda aikin da aka yi, ibadar da aka yi babu ikhlasi, ba ta Allah bace, Allah bai karɓa ba. Shine abin da ayar take nufi, inji malamai. Ay la yaqbalu min al'amali illa ma akhlasa fihi al'amilu. Allah watan yayi alƙawali ba zai karɓa ba daga aiki, daga mai aikin, sai abin da shi mai aikin ya tsarkake shi, bai yi don kowa ba, lillahi wahdahu, sai dan Allah shi kadai. Da aka ce ala lillahi dinul khalis, addini tsarkakakke, ibada karbabba a wajen Allah, tatacciya, lillahi, ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake karɓa. Kamar yadda ma'ana wadda tsarkaka, aikin da ya tsarkaka da barin a cuɗanya shi daga nau'o'a na shirka, imma shirkar watan jaliya ce ko khafiyya ce ko akhfa, shirka bayyananna in muqabala da musulunci irin wanda kafirai ke yi, ko kuma a'a rashin tawakkali watan irin wanda wasu ke yi, watan da kuma watan rashin wusuli akan ma'arifa, sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan duka shirkoka guda uku, watan aiki ba zai cika ba ya sifantu da kamala ya karbu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sifantu da wannan. Ya zo a hadisi daga hadisin Hassan Basri daga Abi Hurairah radiyallahu anhu. Abu Hurairah yake cewa akwai wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, inni atasaddaqu bi shay'i. Yace, ya Rasulullah, ni kan ba da sadaka, in ɗauki wani abu mai girma, mai kadari, in ba da shi sadaka, kuma ni kan aikata kaza, ni kan aikata kaza. Yayi ta zana ayyukan alkhairi, ya ce amma kash, ya ce uridu bihi wajha Allah wa sana'an nas. Yace zai zan kuma ina son Allah ya karɓa, na yi don Allah, kuma ina son dai mutane kuma su yaba. Wannan abun ita ce damuwarsa. Faƙalar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yaqbalu Allahu shay'an shurika fi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantsi da ubangijin da rayuwata take a tafin ikonsa, Allah Tabaraka wa ta'ala bai karɓa komi na ibada matuƙar an mai shirka a ciki. Ka tara, kana son Allah ya karɓa, kuma kana son wani ya yaba, kana son a ce yana yi, kana son a ce kai wani akwai kirki, kai wani akwai imani, kai wani akwai tausayi, wani akwai kaza. Duk kana son haka, don haka kake yin haka. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai bakka da kayanka. Aghna shuraka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi kowa kishi, ya fi kowa kishi a mai tarayya. Abinda za ka yi don shi shi kaɗai, kuma ka zo ka riƙa haɗa mishi. To lokacin da za a zo rabon sakamako na ayyuka, wanda ya aiki kaza yana gani yana da lada kaza, yana gani yana da lada kaza, sai ya tashi ba komai a wajen Allah, ya tashi bai da komai a wajen Allah. Saboda mi? Saboda ya yi wa Allah tarayya. Allah ta'ala ce waɗanda ka ce kana son su yaba, su gani, su ji daɗi, su yaba, to ka je su biya ka. Ni ina biyan abin da aka yi don ni ne, aikin da aka yi don ni shi nike biya. Don haka ‘yan uwa, mu tashi tsaye game da ikhlasi a cikin kowane aiki.
Duk abin da za ka yi yau, babu abin da ke da wuya kamar ikhlas. Yi saboda Allah, yi saboda Allah, babu abin da ke da wuya kamar shi. Don haka mu yaƙi zukatanmu, mu yi ƙoƙari. In an fi mu komai, kada a fi mu ikhlas. Aiki, yin aiki saboda Allah, saboda shi ne tataccen abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke kallo. Ikhlasin nan shi Allah Tabaraka wa ta'ala ke kallo, ba tarin aikin ba, ba kyan shi ba, ba kyale-kyale ba, a'a, ikhlasi. Shin wannan aikin komi yawan shi, komi kyan shi, don Allah kai? Nan magana take. Don Allah kai? Nan magana take. Don haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu shay'an shurika fi. Allah bai karɓar duk abin da aka yi mai tarayya a ciki. Thumma tala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ala lillahi dinul khalis. Sayyidina Abu Huraira ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam take karanta wannan aya da karatu ya zo kanta, ala, ku saurara, addinul khalisu lillahi. Addini, da'a, ibada, duk abin da aka yi don Allah tatacce, ba wani gurbata, ba wani gauraye, lillahi, shine na Allah, shine Allah ya karɓa. Don haka sashen malamai suna cewa addinul khalisu a nan huwa tauhidul khalis, tauhidi, kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala tsintsa daga shawa'ib, gurbace gurbacen shirka da riya. Ba a yi dan wani ya gani ba, ba a yi dan wani ya yaba ba, to sai aikin da ya kuɓuta daga wannan shine addinul khalis. Kuma wasu sashen malamai suna cewa innal murada bid dinil khalis kalimatu la ilaha illallah, ala lillahi dinul khalis. Menene addinul khalis? Suka ce kalimatu la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Domin ma'anarta, in an tabbatar da haƙiƙanin ma'anarta, an tabbatar da ikhlas. Tsintsar kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala da bauta, an kore komi, an kore kowa, sai Allah kadai. Don haka wanda ya tabbatar da ma'anar wannan kalma, babu yadda za a yi aiki ya tunanin wani. Ai ya riga ya kore wani, ba wani balle ya don shi. Shi wani da za ka yi don shi, ka riga ka kore shi, ka ce la ilaha illallah. Cewa la ilaha illallah ɗin nan, to ya kore dukkan wani abu, balle a yi aiki don wannan abu. To don haka sai suka ce addinul khalisu kalimatu la ilaha illallah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, ya ce wallazina ittakhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da ya ambaci ikhlasi, tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala a bauta shi kadai, sai ya komo yanzu zai bayyana da shubuhohin kafirai. Shubuhohin kafirai, kafirai za su zo da shubha, wai dalilin da yasa suke kafirci, dalilin su hujjar su kaza, hujjar su kaza, hujjar su kaza. To waɗannan shubuhohin ne Allah ta'ala yanzu zai yi sardin su kuma ya ba da amsa a kansu. Ta ce wallazina takhadhu min dunihi awliya, kaga waɗannan da suka riƙi auliya a masoya, asnaman, gumaka, min dunihi, suka bar Allah Tabaraka wa ta'ala. To abin da suke cewa, ana kaddara qalu, qalu a riwaya ma Abdullahi ibn Mas'ud ma tana da qalu din. Yace wallazina ittakhadhu min dunihi awliya qalu ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allah zulfa. Amma wannan qira'a shadda ce, ba a karatu da ita. Eh, qira'a Abdullahi ibn Mas'ud ce, amma malaman tafsiri su in sun taho suna kaddara wannan qalu din, saboda in aka kaddara qalu din fahimtar za ta fito fili. Waɗannan da suka riƙi gumaka abin bauta suka bar Allah subhanahu wa ta'ala, to qalu, abin da suke cewa, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Wai ba komai yasa suke bauta malata da Uzza da Manata da U'al da Hubal da sauransu, a wai su dalilin su liqarribuna ila Allah zulfa, domin su kusanta su zuwa ga Allah. Kaga wannan kuskuren fahimta ne. E, ai ba a bauta ma wani don ya kusanta zuwa ga wani, Allah kaɗai ake bauta ma.
Shi wani ana riƙonsa in zai kai zuwa ga Allah, zai sadar zuwa ga kaɗaita Allah, zai sadar zuwa ga da'a ga Allah, zai sadar zuwa ga kaɗaita Allah, shine tauhidi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shi ake riƙawa. Eh, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ku bi tafarkin wanda ya kama hanyar dawowa zuwa gare ni, to ka bi shi. Shine siratal ladina an'amta alaihim. Kullun ana faɗi a cikin Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryatar da mu tafarki madaidaici. To menene tafarki madaidaici? Sai ce siratal ladina, tafarkin waɗannan, bai ce siratal lahi ba, sai ce a tafarkin waɗannan waɗanda suke Allah ya yi ni'ima gare su na tauhidi da ɗa'a da bin Allah da zama akan gwadabe na annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. To wannan tafarkin Allah ka shiryatar da mu shi, Allah ya shiryatar da mu shi. To shine Allah ta'ala ke cewa wattabi sabila man anaba ilayya. To don haka akwai waɗanda za a bi amma ba bauta musu ake ba. E, wanda duk aka bauta masa aka bar Allah, a to an halaka. Duk wanda aka bauta ma ko abin da aka bautawa aka bar Allah, to wanda ya bauta mishi ya halaka. Dan Allah bai yadda da watan wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai taɓa yaddan ma bayansa su yi kafirci ba. Bauta ma wani Allah kafirci ne. Allah ta'ala bai taɓa yadda da haka ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake kafa hujja da ya kawo shubhar waɗannan masu kafa hujja da cewa suna bauta ma dodanni ne, suna bauta ma gumaka ne don su kusanta su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba su amsa da suka ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Imam Qatada ya ce kanu idza qila lahum, dalilin wannan aya, ma'anar wannan aya, in an ce makafirai man rabbukum wa khaliqukum wa man khalaqa as-samawati wal arda, shin wane ne ubangijin ku wanda ya halicce ku? Shine mai renon ku, wane ne? Wane ne wanda ya halicce ku? Wa ya halicci sammai da kasai? Wa ya saukar da ruwa daga sama? Qalu, za su ce Allahu, Allah. Amsa raɗam, amsa daidai. Kaga wannan amsa kan hanya take. Lalle Allah ne ya halicci sammai da kasai, yake saukar da ruwa daga sama, kuma shine ya halicci kowa da komai. To da suka ce Allah, kaga sun ba da amsa. To sai aka daure su da wannan hujja, sai aka ce da su fa ma ma'ana ibadatikumul asnam? To gashi kun ce Allah, to ita bautar da kuke mu gumaka ba me matsayinta? Me yasa ba za ku bauta ma ubangijin da ya halicci sammai da kasai din, ya halicce ku ba, yake saukar da ruwa daga sama? Me yasa ba za ku bauta masa ba, sai kuna bauta ma watan waninsa? Qalu, sai suka ce li yuqarribuna ila Allah zulfa, wai suna bauta ma gumaka ne don su kusantar da su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala zulfa, kusanci, kuma wa yashfa'u lana indahu, su nema mana ceto wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-imam al-Kalbi yake cewa jawabu hadha al-kalam fil Ahqaf, wannan amsa da kafirai suka ce ma na'buduhum, ba abin da yasa suke bauta ma gumaka sai dan su kusanta su zuwa ga Allah, ya ce to akwai amsar ta wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke tambayar su ya kure a kure su, ba kun ce dan su kuna bauta musu ba dan su kusantar da ku zuwa ga Allah? Falawla nasarhum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Me ya hana waɗannan da suka riƙa ba Allah ba, suka riƙe su ababen bauta, me ya hana su taimake su in za su iya? Kaga kenan waɗanda suka riƙa don su kusantar da su zuwa ga Allah ba za su iya kusantar da su zuwa ga Allah ba, ba za su iya taimakon su ba. Lokacin da suke tsananin buƙatar taimako ba su iya taimakon su ba. Ai wannan ita ce amsar waccan magana ta mana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Sannan kuma a nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina ittakhadhu min dunihi awliya, a tsaya a lura, waɗanda suka riƙi auliya a masoya, ababen bauta, aka ce al'asnam, gumaka, min dunihi, ba Allah ba. Kaga tanan sai a gano akwai auliya'ullahi, akwai auliya'u shaytani, kuma akwai farik, Alfasil, watan layi wanda ya raba tsakanin auliya'ur rahmani da auliya'ur shaitan. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ne yayi bayani cewa su dai bayin Allah waɗanda suke auliya'ullahi su ne auliya'ur rahmani, ga sifofinsu, ga yadda ake gane su, ga sifofinsu, ga ayyukansu, ga zantukansu, ga komai nasu, ga yadda za a gane su. Duk Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani, ya ce: "Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun." Kaji sifofin awliya'ur rahman, manya manyan sifofi asasiyai na awliya'ur rahman shine al-iman wat taqwa, imani da tsoron Allah, imani da tsoron Allah. Duk wanda ba shi a layin imani, ba shi a layin tsoron Allah, bai cikin auliya'ur rahman. Sannan kuma duk waɗanda suke kira zuwa ga tafarkin shedan, waɗannan auliya'ur shaitan ne. Waɗanda suke kira a bijire ma Allah, a bijire ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, waɗannan duka auliya'ur shaitan ne. Don haka akwai ayoyi da hadisan Annabi sallallahu ta'ala sallam waɗanda suke tacewa da tantancewa tsakanin auliya'ur rahmani da auliya'ur shaitani, kuma da ayyuka ake tantancewa da sifofi. Ubangiji Allah ya tabbatar da mu akan layi na auliya'ur rahman, ya kare mu, ya kiyaye mu daga fadawa a tafarki na auliya'ur shaitan. Alfarma sayyidina wa maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai gobe in mun dawo, in Allah ya so, sai mu ci gaba akan wannan gaba. Allah ya mana muwafaqa. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara kusanci ga shugaba Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Malam Ahmad na Sheikh Malam Magawata ya aiko da sadaka Alƙur'ani, yana neman addu'a.
kuma
Haka malam mai sallah shi ma ya aiko da sadaka naira 500, yana bara addu'a. Haka shi ma Malam Abubakar Gibawa ya aiko da sadaka naira 500, yana neman addu'a ga malam da mahaifiyarsa. Haka kuma wasu sadakoki 500, 200 da sauransu duka. Haka kuma Alhaji Ahmad Sada shi ma ya aiko da sadakar naira 1000 kamar yadda ya saba. Wannan su ne sakonninmu na wannan rana, insha Allah.
Allah ya mana muwafaqa. Allah ya sa mun dace. Abinda muka karanta daidai, Allah ba mu ladarsa. Abinda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya mana muwafaqa. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da jihar mu lafiya. Alfarma sayyidina wa maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ɗauke mana bala'o'a. Allah ya ɗauke ma al'ummar musulmi bala'o'an da suke ciki. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abinda muka waye gari da shi na wannan babban karisa na hari wanda kafirai waɗanda suke mujrimai ƙasƙantattu ko a cikin kafirci, su ne Amerika da Isra'ila, suka kai a ƙasar musulmi, kuma suka kashe jagora na musulmi na musulunci a wannan ƙasa. Ubangiji Allah ya karya Amerika da Isra'ila. Dukkan musulmi na kirki ya ji zafi, ya ji ciwo, kuma ya dukufa da addu'a a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan Allah ya karyar da waɗannan dauloli. Allah ya karya Amerika. Allah ya karya Amerika. Allah ya karya Isra'ila. Yadda suka yi, Ubangiji Allah ya yi musu fiye da haka nan. Allah ya yi musu fiye da haka. Allah ya yi musu yadda ya yi wa ashabal fili. Allah ya yi musu yadda ya yi wa ashabal fili. Kuma Ubangiji Allah ya karya su. Dukkan tanadin da Amerika da Isra'ila da sauran kafirai suke da shi akan musulmi, manufarsu ba ta Iran ba ce kawai. Wawaye da jahilai ne tunaninsu ke takaituwa akan maganar Iran ce, maganar siyasa ce.
Wawaye ne waɗanda har yanzu suna cikin kwali, ba san inda ke musu ciwo ba, su ke ganin wannan matsala ta siyasa ce, amma ba maganar siyasa ba ce, wallahi addini ne. Wanda ya san haka ya san haka, wanda bai sani ba kuma bai sani ba, Allah ya shiryatar da shi ya gane. Amma abin takaici, a ce da musulmi ake haɗa kai ana ƙoƙarin wargaza ƙasar musulmi da ƙasashen musulmi ake nema. Sun mai da Amerika abin bautarsu, sun mai da Isra'ila abin bautarsu, amma saboda munafici baka taɓa jin wasu mabiyansu sun yi magana akan wannan ba ko kaɗan. A ce gaba ɗaya ƙasashen musulmi su miƙa wilayarsu ga kafirai da kafirci, wace irin musiba ce wannan? Wace irin musiba ce wannan? A ce alƙiblar musulmi gabaki ɗaya sun miƙa wilayarsu ga kafirai da kafirci, wace irin musiba ce wannan? Allah ka ceto musulunci, Allah ka ceto musulmi, Allah ka shiryatar da waɗanda suke cikin gafala, Allah ka shiryatar da waɗanda suke cikin gafala. Ba riba bace a ce sun bi kafirai, ba riba bace ga musulunci. Don haka Allah ya keɓo su, Allah ya keɓo su, Allah ya shiryatar da su, Allah ya ƙarfafi musulmi da musulunci, Allah ya ƙarfafi musulmi da musulunci, Allah ka karye kafirai da kafirci, Allah ka karye Amerika da Ingila da Rasha da sauran dukkan ƙasashen da suke musulunci mummunan tanadi, Allah ka karya su. Allah, duk ƙasar da take da mummunan tanadi akan musulunci, Allah ka karya ta. A ɓoye da bayyane, irin ƙasashen Faransa, tanadin da suke ma musulunci mummunan tanadi, Allah ka karya su. Waɗannan ƙasashe da suka zama bala'i, musiba ga addini da al'ummar duniya gaba ɗaya, Allah ka karya su. Allah ka karya su. Allah ka ƙarfafi musulunci. Allah ka ƙarfafi musulmi. Allah ka ƙarfafi musulunci. Allah ka ƙarfafi musulmi. Muna ganin dai irin sakonnin da suke aiko mana a nan Najeriya, bai isa musulmi ya gano ƙiyayyar waɗannan mutanen da musulunci ba ne. Ba maganar siyasa ba ce, ba maganar dimokuraɗiyya ba ne, a ƙiyayya ce tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin kafirci da musulunci, kuma ta bayyana. Don haka ta rage ga musulmi su koma ga Allah da tadarru'i da tanadi da haɗewa wuri ɗaya da dunkulewa wuri ɗaya, su tunkari abin da ya tunkaro su, shine kafirci. Kafirci ne tunkaro musulunci a yau a duniya. Doka ya rage ga musulmi, Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya taimaki musulmi da musulunci, Allah ka karya kafirai da kafirci, Allah ya karya kafirai da kafirci. Duk daular da take taimakon Isra'ila, Allah ka karya wannan daular. Tattalin arzikinta Allah ka karya shi. Ƙarfin sojanta Allah ka karya shi. Faɗa a jinta a duniya Allah ya karya shi. Duk ƙasar da ke ma musulunci mummunan tanadi, Allah ka karya wannan ƙasar. Allah ka zamo gatanmu. Allah ka zamo gatanmu. يا رب بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان ولتهدنا لأمل الإحسان، وانظر إلينا وانصرنا الدين، أد حقوقنا وأد الدين، أد حقوقنا وأد الدين، أد حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، واجز لكل من إلينا حسنا، وجازه أن الجزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الورى من قد هدي بالكوثر، عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وأمما، عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وأمما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.